Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a, assalamu alaikum. Ya, mune muku fatan alkhairi. Dukkanin allahiri 'yan Nijar, mune muku gaisuwa ta alkhairi, ta ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, kuma gaisuwa ta musulunci. Kuma na gode ma Allah da yi ni musulmi. Kuma na gode ma Allah da ya karantar da ni addini na gane shi. Kuma na gode ma Allah da ya sa na fahimci Ƙur'ani. Kuma na gode ma Allah da ya sa mini imani da Ƙur'ani a cikin zuciyata. Abin da nake so in gai a nan, ɗan gaske da Malam Hassan Jigon Hausawa da Muhammad Tuareg, mu musulmi ne, kuma alhamdulillah mun karanci addinin musulunci. Kuma wannan abun da kuke tono muna, ko kuma wannan tonon silili da kuke yi, ko wannan ɓartayar da kuke yi, mu har 'yan Nijar wata ran za mu muku dariya. Domin kamar yadda na taba gai, mu nan Nijar, in kai mutum kana takama da kai buzu ne, ko kana takama da kai bahaushe ne, ko kana takama da kai bahillace ne, mu wannan wuce wannan wuri. Mu da musulunci muke takama. Musulunci da shi muke takama. Mun gode ma Allah da ya maida musulmi, ya ciro mu daga zama buzaye da Hausawa da Fillani, ya maida mu musulmi. Ku yi alfahari da kasancewa ku musulmi, ba wai ku yi alfahari da kasancewa ku 'yan kabila kaza ko 'yan kabila kaza. Kuma wallahi wannan abun da kuke gayin nan, abubuwan nan da kuke talla, abubuwan nan da kuke ba su da kyau. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bar zancen kabilanci wari wari. Kuma haka ne, annabi ya ce ku bar zancen kabilanci. Wannan lokacin da duniya mutane ba su musulunta ba suke bugun gaba da irin wa'annan kalmomi. Amma mutane sun zama musulmi, sun zama abu guda, sun zama uwa ɗaya uba guda. Kuma kuna zo kuna kawo mutane zancen kai bazabarme ne, ko kai wane ne, ko kai wane ne. Wannan duka shirme ne, bai da wata fa'ida da ya kamata a mai da hankali a kai. Kuma Malam Ibrahim ɗan Magarya, Allah ya saka maka da alkhairi. Ka gaya ma ɗan gaskiya, wani ce ka gaya ma Malam Hassan Jigon Hausawa gaskiya, sai dai ita gaskiya yami gare ta. Kuma abin da yasa da kai da shi ra'ayinku ba zai zama ɗaya ba. Kai malami ne, kai karatun addini, kana karantar da mutane addini, kana kira zuwa ga addini. Shi kuma yana kira zuwa ga kabilanci. Shi kuma kai kana kira a ƙarfafa sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kana kira addinin musulunci bunƙasa, kana kira mutane su waqtasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, kana kira da haka. Shi kuma yana kira a riƙe, yana kira a raya Hausawa, yana kira nuna mu Hausawa su wani abu ne, yana kira nuna mu Hausawa su suna da asali. To ina ne Hausawa suka samu asali? Sarin kabilu ba su samu asali ba. Wannan duka shirme ne. Domin duka mutumin da ya tafi na binciken kabilu, dukan duniya da kabila guda ce. Kakanmu Annabi Adam da Hawwa. To kuma yadda ake nema. Haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, la fadla li arabin ala ajami, wala li ajami ala li arabi, wala li aswad ala al ahmar, wala li ahmar ala al ahmar aswad, kullukum min Adam wa Adam min turab. Dukkan mu daga ƙasa muke, kuma kakanmu Annabi Adam daga ƙasa yake. Kuma ka zo ka nemi lissahin Hausawa, su wanga Hausawa ne, su wanga kaza ne, su wani irin saƙo ne kake son ka kai ma mutane, al'umman musulmi, da wannan kashe-kashen da kake yi? Wani irin saƙo ne, Malam Hassan, kake son ka kai ma duniyar musulmi? Kana son ka nuna mutane Hausawa suna da asali ne? Kana son ka nuna mutane Hausawa sun yi mutane? Kana son ka nuna mutane Hausawa daban ne? Kana son ka nuna mutane Hausawa ku yi kaza? Wannan shirme ne, Malam Hassan. Ni dai wallahi dai ni da na gan shi shirme ne. Wallahi shirme ne. Ni kawai na ga dai hankalinka yalla ya gushe. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya maido ka hankali. Wannan ɓata lokaci da kake yi, kana son ka nuna mutane Hausawa. Hausawa babu inda sun ka zo, inda mutane suka zo nan ne Hausawa suka zo. Dukkan mu ƴan Annabi Adam ne, kakanmu guda ne dukkan mu, duka duniyan nan. To don Allah ka kwaraya mana wani shirme da kai da Malam Muhammad Tuareg. Don an girman Allah ka kawo mana wata fitina a cikin ƙasa. Kar ku kawo mana fitina a cikin ƙasa. Kuma ya kamata a ja muku birki. Wannan abun da kuke tallan nan bai da amfani.
Wani saƙo ne kuke son ku kai ma mutane wanda masu ilimi su suna ganewa, amma jahilai ba su ganewa. Jahilai sai su dibin a kishin abin nan Muhammad kishin buza shi kai, wancan kishin Hausawa. Ƙarya, ba haka ba ne. Wani saƙo ne na shaidanci kuke son ku kai ma mutane don ku kawo fitina a bayan ƙasa. Domin dukkan mutumin da ka ga yana ce ƙabilar shi kaza, ƙabilar, wannan ɗan ƙabilanci ne, kuma saƙo ne yake son ya kai mutane ƙabilancin su don ya sa musu wani mugun tunani a cikin abin nan ƙwaƙwalwa, domin su kyamaci sashen ƙabilu wanda ba ƙabilun su ba. Wannan baya da kyau. Don haka muna muku nasiha da ku daina, don girman Allah ku daina. Assalamu alaikum.